الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka don gabatar da sallar Juma'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Allah subhanahu wa ta'ala sa mu cikin mutane wanda wato digadigansu za su tabbata za su koma zuwa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A yau faɗakarwar tamu ta so mu ɗaura akan wacce muka faro wancan satin akan nau'i na ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duba da yanayi da ake ciki da kuma falala ta wani abu da ya taso na musamman na wannan wata, ga dacewa don tunasar da mu dangane da abin da ya shafi wannan wata ɗin da muke ciki, watan da ake cewa wato watan Allah, shaharul lahil Muharram, watan Allah mai alfarma, wanda ake cewa watan Muharram, wata na ɗaya a cikin ƙirgar watanni na wannan addini namu, kamar yadda ya tabbata Sayyidina Umar ya ba da shawara a haka cewa, ko kuma ya zartar cewa kamata ya yi lissafin watannin mutanen musulmai ya zama ya fara daga Al-Muharram, ba don komai ba saboda Al-Muharram watan da manzan Allah ne ya hijira daga Makka zuwa Madina, domin watanni guda 12 ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin littafin na Alƙur'ani cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, ce minha arba'atun hurum. Tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai, sai ya tsara duniya za ta dinga kewayawa a cikin watanni guda 12. Wannan watanni kowa yadda yake lissafa su daban, amma dai duniya tana kewayawa a cikin watanni guda 12. Kuma a tsarin yadda yake a musulunci, ana fara lissafi ne daga wannan watan da muke ciki, watan Allah mai alfarma na cikin guda 12. Wannan shine na farko. Allah ya ce minha arba'atun hurum. A cikin watanni 12 da ake da su a wata a musulunci, akwai masu alfarma guda huɗu wanda Allah ya tabbatar a cikin littafi. Wannan watan da muke ciki na daga ciki. A farko shine na ainihin wato na farko. Wasu daga cikin malamai suka ce hatta a falala a cikin hudun da aka ambata, domin wato uku a jere kenan: Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram, sai Rajab Al-Mudar, wanda shi yana can tsakiya, yana tsakiyar shekara. To daga cikin malamai suna ƙara wa juna ilimi a cikin watannin nan guda huɗu, wanne ya fi alfarma, Zulhijja ne ko wannan? Dama idan muna magana, in an ce watanni masu alfarma, malamai suna zare Ramadan daga cikin wayannan guda huɗu, baya cikin wayannan guda huɗu shi, saboda special ne mai zaman kansa, ba daga cikin wayannan guda huɗu da ake magana ba ne, ba Ramadan a ciki. Da haka idan ana maganar watan, ana maganar wayannan watanni ne guda huɗu da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani, wanda malaman tafsiri daga cikin Ibn Abbas ya tabbatar da wayannan su ne ake magana, da duk malamai ma suka faɗa suka ce wannan shine abin da ake cewa a arba'atul hurum, watanni guda huɗu masu alfarma. To wasu daga cikin malamai sun ce shi wannan watan na Muharram, wanda a yau a lissafin sarkin musulmi muna 4 ga wata, a lissafin kalanda kuma muna 5 ga wata. Da haka dai za mu bi lissafin sarkin musulmi, yau 4 ga wata, saboda yanayi na kun shugabanci. Saboda haka yau muna 4 ga watan da muke magana a kai mai alfarma. Shi ne na ga dacewa mu tunasar da kanmu a kai. Shi wata ne da nassoshi suka zo a kansa, wasu kuma abubuwa na bid'a suka kirkiro a cikinsa. In Allah ya ba mu lokaci kafin a liman ya zo, za mu yi bayanin gwargwadon abin da ya samu. Daga cikin abin da zan faɗa na falala a cikin wannan wata shine yawaita yin azumi a ciki, kamar yadda ya tabbata a hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya fitar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a mafificin yin azumi da.
Da ake yi a cikin watanni in banda watan Ramadana, shine manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sai watan nan da kuke kiransa wato watan Allah mai alfarma, shine wannan watan, watan Muharram. To don haka malamai suka kalli wannan hadisin, me ake nufi kenan? A wannan hadisin yana magana akan azumin da yake mutlaq, domin akwai azumi muqayyad, akwai mutlaq, akwai azumi wanda aka yi masa lokaci. Kaga yanzu kamar azumin Arfa, wannan rana Arfa ita rana ake magana wanda aka faɗa da falalarta, banda irin wannan ranar, domin wannan ranar kaga an yi bayanin cewa babu wata rana a duniya da ta kai ta inda daga faɗowar rana, daga fitowar rana ne zuwa faɗuwarta. To da aka yi azumi na wannan a cikin azumin na filfili, ba wanda zai kawo ta, in ba wasu daga cikin malamai suke cewa azumin da ya biyo Ramadan ba, kamar na sitti Shawwal. Wannan kuma duk dai maganganu ne na malamai wanda kowa yana da madogararsa. Amma wannan watan da muke magana, muna magana ne akan yin azumin da manzon Allah ya faɗa, azumin da yake mutlaq, azumin da in ka ga dama kai ta yi da yawa, kai yau, kai gobe, kai jibi, ba tare da ka ware wata rana kamar yadda wasu ke warewa su ce azumin farkon watan Muharram. Wannan babu nasi akan, sai dai akwai ijtihadi na malamai wanda suke nuna cewa shekarar ka ta fara da aikin alheri kuma ta ƙare da aikin alheri, ka samu Allah ya rubuta maka a tsakiya aikin alheri. Saboda haka ka fara da alheri, ka cika da alheri, ba wai ka ce wannan ranar wata falala ce da ita ta fara azumi na farkon watan Ramadan a Muharram ba. A dunkule dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da yin azumin muka a cikin wannan wata mai albarka, saboda wata ne wanda yake mai ɗumbin tarihi da yawa a cikin wannan addini. Na daga cikin abin da malamai suke faɗa, suna cewa akwai daga cikin akar na manyan malamai, daga cikinsu akwai sahabbai, daga cikinsu akwai tabi'ai, wanda Ibn Rajab ya nakalto a cikin littafinsa Lata'iful Ma'arif yake kawo cewa wannan wata ɗin da muke ciki wata ne da Allah Subhanahu wata'ala a tarihin duniya ya karɓi tuban bayin Allah daga cikin mafiya yawa annabawa. Shi sa suke cewa shaharun ne taballahu ala qaumin wa yatubu ala al-akharin. Wata ne da Allah ya karɓi tuban mutane, kuma har yanzu ma yana karɓar tuba a cikin wannan watan. Wato wannan watan abin da ya fi mafi muhimmanci shine wato neman gafara Allah. Daga cikin malamai, kamar yadda zuwa cikin littafin Lata'iful Ma'arif na Ibn Rajab Al-Hanbali, yake cewa wannan watan da muke ciki na Muharram, a ciki ne Allah ya karɓi tuban Annabi Adam, a ciki ne aka sauko da Annabi Adamu daga cikin aljanna. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. To wannan tuban da aka yi da wannan kalmomin da ya faɗa na tuba a cikin wannan watan ne malamai suka faɗa. In mutum yana so ya koma ya bi wannan karatun dogo, ya samu littafin Ibn Rajab Al-Hanbali Al-Baghdadi, ɗaya daga cikin jagororin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya tattara bayanai masu yawa, masu inganci, masu daɗi, wanda suke nuni akan cewa wannan watan, wannan magana da malamai suke faɗa, to wasu ma suke kata a matsayin marfu'iya ce, ma'ana ana danganta ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wannan watan wata ne da Allah ya karɓi tuba na bayansa, kuma har yanzu yana karɓar tuba. Shi yasa za ga azumin muka na tasu annan da za mu bayani yanzu akan in lokaci ya ba mu, da yawa daga cikin al'ummatan da suka gabata suna yin azumin tasu Ashura. To daga cikin abin da ake kawo misali akan wannan watan cewa Allah yana karɓar tuban bayi shine a wannan watan ne Allah Subhanahu wata'ala ya wato umarci Annabi Musa ya fita da Bani Isra'ila cikon kwana 10 nan. Wannan shine abin da Ibn Rajab ya tafi a kai. Duk da wasu malaman suna ganin wannan watannin kwanakin ne na farko na watan Zulhijja, amma ni na ɗau wannan ra'ayin saboda dalili guda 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 ɗaya. Dalilin shine wannan ayoyin da suke magana da Allah Subhanahu wata'ala yake faɗa cewa bayan ya faɗa cewa wato wa iz wa'adna Musa a 30 laila wa atmamnaha bi ashrin. To Allah ya yi wa Annabi Musa tanadi ya je ya gana da shi kwana 30, sai kuma ya ƙara kwana 10. To sai suka ce wannan kwana 10 farkon nan nan ne wa iz nada rabbuka Musa, lokacin da Allah ya kira Annabi Musa ya ce tafi, ya je lokacin ya fito da bani wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innahum muttaba'un. Sai ku tafi.
Fa arsala Fir'auna fil madaini hashirin inna haula'i la shirzimatun qalilun wa innahum lana laga'idun wa inna la jami'un hadirun. Ka gani ko? Saboda haka har zuwa dai ƙarshe Allah subhanahu wataala wa atba'uhum mushrikin falamma tara al-jam'an qala ashab Musa inna lamudrakuna. A daidai wannan, a wannan kwanakin ne kenan an kama mu. Qala kalla, Annabi Musa ya ce a'a, ba haka ba ne. Yace inna ma'iya rabbi sayahdin, Allah yana tare da mu kuma zai ba mu mafita yadda za a yi. Wa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fanfajara fa kana kullu firqin ka dawd al-azim. To haka wannan abin ya faru, ya buga sandarsa, ruwa ya kece tsagi tsagi har 12, kowace kabila da kowace jama'a suka nasu wurin. Fir'auna ya bi su, da Fir'auna ya biyo su suka tsallake suka bar Fir'auna a ciki ruwa ya zo, wato sun ma'agarakna ba'adul baqi, aka wato dilmiyar da wayanda suka bi su wayanda ba mutanen Annabi Musa ba. To wannan ranar shine malamai suka ce a wannan watan ne Allah ya ƙara kwana 10, aka ce a tattaro mutane bani Isra'ila a zo a tafi aje su yi tuba zuwa ga Allah. Sun tafi, Fir'auna ya biyo su, da Fir'auna ya biyo su kuma Allah ya halakar da shi. Malamai suka ce wannan kwana 10 farkon wannan watan a nan wannan abin ya faru. Shi yasa in ku manta ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya je Madina sai ya tarar da mutanen da suke kiran kansu Yahudu ko kuma Yahudawan Madina. Sai ya tarar da su suna yin azumin wato Ashura. Sai ya tambaye su ya ce, mai isa kuke yin wannan azumi na Ashura? Suka ce muna yi ne don munna muma ranar da Allah ya tseratar da Annabi Musa da bani Isra'ila daga sharrin Fir'auna, ya halakar da Fir'auna da mutanensa. To kaga yana da alaka kenan da wannan magana azumi, saboda wannan azumi da suke yi suna yi ne suna tuno wannan ranar da Allah ya ba mu labari wanda wato ya halakar da Fir'auna kuma sannan ya tseratar da Annabi Musa da jama'arsa. Da yawa mutane a cikin wannan watan sukan bayanin cewa shi wannan azumin Ashura wai manzon Allah ya ga mutane na Yahudawa suna yi shi yasa yake yi. Ba haka ba ne. Yadda matsalar take shine shi wannan azumin na Ashura na wannan watan, in mun kai rana 10 ga wannan wata, dama can tuntuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sa. Kai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duka gabaki ɗaya Qurayshawa, duk wanda yake danganta kansa akan addinin Annabi Ibrahim yana yin wannan azumi. Saboda haka azumi ne da tuntuni a yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka iya cewa ya ɗauki mataki kamar guda huɗu. Mataki na farko, shi da ya taso a cikin mutanen da ake cewa Yahudawa, wato wanda ake kiransu mushrikai, su fa suna kallon suna kan addinin Annabi Ibrahim. Saboda haka har azumi ma suna yi. Kawai matsalar su ɗaya ce, dama suna da babban Allah, suna da ƙarami wanda yake kai su gurin babban. Kowanne a cikin ɗakin Ka'aba ya ajiye ɗan nasa gunkin wanda shi ne yake tawassali da shi, wanda yake kai shi gurin Allah. Shi ne shirkar da ta samu, amma sun yadda akwai Allah. To har azumi suna yi saboda an taɓa gaya musu, kamar yadda na gaya muku a farko maganganun malaman da suke cewa wannan shaharun ne taballahu ala qaumin wa yatubu ala alal akhirin ko kuma ala akhirina. Wannan wata ne da Allah ya karɓi tuban bayi kuma yake karɓa har yanzu a wannan watan. Na daga ciki shine bayanin da aka kawo na Annabi Nuhu, fastawa alal judi ɗin nan, cewa an gama yin ruwan tufani kuma aka tsere da jirginsa a wannan watan. Na daga ciki Yunus bin Matta da ya gudu daga cikin jama'arsa ya dawo. To da haka a wannan ranar da ya laifi Allah ya tseratar da shi daga cikin wato ainihin a kifi, shi ma wannan watan ne. To shi sa su ma Banu Isra'ila a mushrikan Maka da suka yi laifi, sai aka gaya musu su ɗauki irin wannan ranar ta Ashura su je su yi tuba a gurin Allah, wanda a cikin goma wannan farkon watan take. Tun daga lokacin da suka yi suka ga wato mujarrab ne, abu ne ya zama kuma sun yi sun ga alamu, saboda haka sai suka ci gaba da yin azumi. Da haka wannan azumin manzo Allah ya taso ya tara ana yi, kuma yana daga cikin abubuwan da ya ɗauka wanda yake yi. Sai na biyu a marhala ta yin azumin da manzon Allah ya yi shine ya yi shi a matsayin wajibi ne duk musulmi ya yi Ashura, domin hadisai sun tabbata har manzon Allah yana turawa. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha da waninta cewa kafin a farlanta Ramadan da azumin Ashura ake yi, shine wannan azumin da an kai kwana 10 wannan wata.
Cewa ana yin Ashura a matsayin azumin wajibi. Saboda haka manzo Allah ya wajabta kafin a wajabta Ramadan. Kaga mataki na biyu kenan. Sannan sai mataki na uku, lokacin da manzon Allah ya zo, don wannan a mataki na biyun har ƙananan yara da mata ana umartar su. Manzon Allah ba wani azumi da ake da shi wanda ya kai azumin 10 ga wannan watan na Ashura a musulunci. Haka Salman ibn al-Akwa yake cewa da Ashura shine wajibi, amma yanzu kuma aka a replacing ɗinsa da Ramadan. To sai na uku, da manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, sai aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yin sa a matsayin wato lokacin da aka saukar da kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, sai zaman to wannan ya yi replacing din wannan, sai ake yin sa a matsayin mustahabi ba a matsayin wajibi ba. To a marhala ta huɗu, shine marhalar da muka ɗauko bayani akai, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga kuma aka gaya masa cewa ai Yahudawa suna yi, bayan kuna yi kuma Yahudawa suna yi. To sannan kuma Yahudawan nan yanzu lokaci yayi da aka fara mukhalafa da su. Da ana muwafaqa da Yahudawa tun daga alƙiblar su ba a kalli Baitul Maqdis, ayi kaza, ayi kaza, a hankula a hankula aka fara mukhalafa. Manzo Allah ya ce khalafu yahud wan nasara. To da haka ga kuma wani abu da muka ce muna muwafaqa, shi aka tambaye manzo Allah akai ya abin yake, sai ce to a kira su a tambaye su, su kuma me yasa suke yi? Ba wai su aka gani asali suna yin Ashura ba, a'a, gani aka yi an yi muwafaka aiki tsakaninsu da me da musulmai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, su kuma me yasa suke yi? Sai suka bashi wannan labarin da na faɗa, wanda malamai irin su Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin sa Lata'iful Ma'arif ya rakkaza cewa wannan kwana 10 da aka ce Annabi Musa ya fita a cikin wannan watan, tun daga Bani Isra'ila da kansu suna cewa wannan ranar ce da Annabi Musa Allah ya tserar da shi da Bani Isra'ila kuma ya halakar da Fir'auna, kisa su yi azumin wato Ashura. To kaga maganarsa tana da ƙarfi kenan, hujja mai ƙarfi a bakin waɗanda suke bin addinin Yahudanci da kuma amsar da suka ba manzan Allah. To sai manzan Allah a marhala ta huɗu din ya ba da cewa domin in shekara ta zagayo, maimakon a ce an yi wannan tsari na yin azumin Ashura, sai a lanasuman da tasi'a za kuma mu azumci rana ta tara. To sai zamanto ana cewa Tasu'a da me da Ashura. Saboda yanzu mu a gurin musulmai sunna wacce take maza Allah ya tabbatar mu yi duk da shi kafin shekarar ta yi Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka bai taɓa yin na Tasu'an ba, amma me ya taɓa yin me ya sha yin na Ashura a marahil da yawa, wanda na faɗi marhala wajen guda huɗu yanzu. Saboda haka wannan watan dai shi ne wannan wata da Allah subhanahu wa ta'ala wato ya raba kansa da shi cewa shaharul lahil Muharram, watan Allah. Malamai suka ce duk abin da kaji Allah ya wato raba kansa da shi, to yana nuna abin nan yana da matuƙar tsada. Wannan wata wata ne mai tsada, kuma yana daga cikin watanni da ake kira al-ashhurul hurum, watanni masu alfarma a gurin Allah. To duk lokacin da aka ce wannan watan mai alfarma ne, shine malamai suka yi tabbatar da ayar da take magana cewa aikin alheri a cikin wannan watan to ana ninninka ladansa, kamar yadda aiki na rashin da'a a cikin wannan wata ɗin to ana ninninka wato zunubi. Shi sa Allah ke cewa fala tazlimu fihinna anfusakum. A cikin waɗannan watanni masu alfarma, duk da kowane wata an hana ku zalunci kanku, amma a cikin wannan watan shi ya fi aka fi rakkazawa, watannin nan guda huɗu, al-ashhurul hurum wanda na bayanin sa a farko. Da haka dai a taƙaice wannan wata ne na sabuwar shekara ta musulunci wanda ake so mutane su yawaita istighfari, duba da yawan mutanen da Allah ya karɓi tubansa a ciki. Kuma da kanku idan muka duba watan al'ada Hausawa za ku ga wani abu ne a ciki. Akwai wasu bayanai da za ka gani ka rasa ta inda suke, amma dai haka za ka yi ta ganin su ana yi. Wannan ne da a wurinmu watan shafa kan maraya, ko a shafa kan maraya, watan cin me, watan cin jela, watan me, wata haka dai wasu al'adu daɗaɗɗu wanda a cikin abu na duk sai ana nuna maka ne aikin alheri a ciki.
Sai dai ba mu sani ba yadda aka ce a ajiye jelar ta kai wannan watan. A yi ƙoƙari ake dai a rarraba kowa ya ci abin nan. Amma dai ba wannan karatu. Kuma a wannan watan abubuwa suke ta faruwa, har ma a watan aka kashe Sayyidina Al-Hussein a Karbala. Yanzu wasu kuma za su zo su ce shi ko shi ne, duk sun manta da wani abin da aka yi, sai su ɗauko wani abu kuma na Karbala sai su dinga yi a wannan watan, musamman rana 10 aka yi rashin sa'a, shi ma kuma ranar ne aka kashe shi. Za ga su ranar ne suke yayyanka jikinsu, yayin da za ga mutum ya fito da baƙaƙen kaya ya ce ranar baƙin ciki ce. Gaskiya ba haka ba ne. Eh, ba ranar baƙin ciki ba ce. Shi baƙin ciki ma a musulunci ba a maimaita shi, tunda an kashe mutane da yawa masu alfarma a wannan addini, tun daga kan Sayyidina Hamza, wanda yake shine sayyidu shuhada, kuma manzo Allah ya yi baƙin ciki da wannan rana, amma bai maimaita ta ba. Hasali ma wanda ya kashe shi ne sai gashi kuma ya zo dan tawagan manzon Allah, ya zo kuma an zo ya tuba ko. Shi yasa da aka zo yaƙin Musailama Kazzab, ya ce in Allah ya yarda ni zan kashe wannan saboda ɗaya da ɗaya. Dama Musailama shine wanda tun annabi yana raye yake cewa wai shi ma annabi. Ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi zai wa annabin baya tunda yana da jama'a, mutane ne da shi da yawa. Musailama Kazzab, wanda ya fara da'awa annabta tun manzon Allah yana raye, wanda yake cewa manzon Allah ya dan bashi tsagin ƙasa, shi ma ya riƙe dan ɓangaren can, shi sai ya bi shi, ko kuma ya yarda in ya mutu shine mataimakinsa, shine zai wakilce shi. Ya ce to, ya ɗauki ɗan sanda ya ce ko wannan ba zan baka ba, ya ce kuma za ga abin da zai same ka. Saboda haka wannan Musailama ɗin, bayan annabi ya rasu sai ya da'awar annabta, wanda Rajjal ibn Unfuwa ya je taimaka wa mutane. Wani Rajjal nan da ya zauna gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake cewa yana daga cikin mutanen da suka zauna da annabi, kuma ya san annabi, annabi ya san shi, amma ya ridda saboda so abin duniya. Ya je yake ce masa, ya gaya wa Banu Hanifa, mutanen da suka yi imani da Musailama al-Kazzab, cewa shi ya zauna da annabi ya ce in ya mutu Musailama ne. Da haka Banu Hanifa suka yarda, sai ya tara jama'a. Saboda haka Musailama ya zama matsala, sai da Sayyidina Abubakar ya sa aka yaƙe shi. Daga nan ne wato tauraron Khalid bin Walid ya fara ɗaukaka. To a wannan lokaci kaga Wahashi sai da ya zo ya ce Allah ya bashi sa'a ya kashe Musailama. Ya zo kuma ya kashe shi, ya ce to yanzu ya yi farin ciki, ya kashe babba a musulunci lokacin yana kafirci, yanzu kuma ya kashe babba a kafirci yana matsayin musulmi. Kaga wanwan kenan. Saboda haka kai ma ka yi ƙoƙari, in ka yi wani abu ba daidai ba, ka yi ƙoƙari ka yi wani abu ƙatoto wanda za ka rinka haɗa shi da wancan ƙaton laifin da kai. Wannan shine abin da ake nuna. Saboda haka wato mutum ya zo ya ɗauko wata matsala da ta faru a cikin wannan wata, duk da wayannan falalolin, wata ne kawai na neman istighfari, na neman kusanci da Allah, na yin azumi, azumin muka kamar da muka faɗa hadisin Abu Hurairah a farko, ba wata ne na maimaita wani abu da ya faru na bakin ciki ba. Sayyidina Hussein an kashe shi a Karbala, wanda suka kashe shi kuma ba su kyauta ba. Duk wanda ya kashe shi ya kashe jinin manzon Allah, bai daidai ba. Amma wanda ma suka yi kisan daban, wanda kuma ake zagi daban. Domin ka koma labarin tarihi sai ga wanda suka yi kisan, wanda suka gayyato shi ne. A ina Karbala take? A Iraki. Amma duk wanda ake zagi sai a zagi na Makka, sai a zagi na Madina. Su suka ce to su ba shi shugabanci, su masa baya. Bayan da sahabbai ba su da shi ba, amma kaddara ta riga fata. Haka Allah ya kaddara ya taho, kuma wanda suka ce za su yi masa baya sai ga sun zo za su kama shi a fursunan yaƙi. To kaga wannan shine abin da ya faru. Kuma sai a canja tarihi, sai a zo cikin wannan watan sai ka ji ana ɗaukar manyan sahabban da ba ma sa na aka kisan, domin an kashe shi ne a shekara ta wato 61 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma kamar Sayyidina Abubakar da ake zagi, tun shekara ta 3 ma bayan wafatin annabi suka bar duniya. Kaga ka lissafa shekara nawa kenan? Annabi ya bar duniya hijira tana da shekara 23. Kaga ka ƙara da uku sai na ba ko biyu da wani abu, gabaki ɗaya shekara ta 25 ko da shida ya bar duniya, amma kuma an ɗauko ana zagin sa. Sayyidina Umar gaba ɗaya shekara ta 30 da wani abu, shi ma ka tara da goma sa ɗaya da ɗan wani abu, za ka nan ga 20 da can ga 30 ga 10, zai zama 35 ko da shida, shi ma ya bar duniya. Haka zalika Sayyidina Usman bai riski wannan lokacin ba. Haka za Sayyidina Ali bai riski wannan lokacin ba. Haka na Mu'awiya ɗin kansa ɗan Abu Sufyan baya nan. To amma me sai ka ga wani mutum kawai ya ɗauko an wuru kamar an wurgo shi, ya zo yana zagin manyan bayin Allah suna da Aisha, duk wai akan wannan rana wai an kashe Hussein. Kuma fa Sayyidina Ali ma kashe shi aka. Kuma da Sayyidina Ali, Sayyidina Hussein wanne ya fi falala? Sayyidina Usman ma kashe shi aka. Kai, Sayyidina Umar ma kashe shi aka. Yanzu kenan kawai sai mu karar da addinin mu a wurin kawai an kashe wani, an kashe wani, a ta maimaita. Ai wanda aka kashe shi a wurin sa rahama ne, domin shahada ce a wurin sa. Su kuma wanda suka kashe kansu suka yi wa, Ai dai inna rabbaka labil mirsad. Ai Allah yana madakata, yana jiran kowa akan aikin da ya. To kai kuma yanzu da ka kirkiri sabon addini ba, ka kirkiri wani abu na cewa wai ka sa bakar riga, sai an ce ku bari, sai ku ce wanda ya ce ku bari baya san Ahlul Bait. To waye ya ce a san Ahlul Bait? Shine ka zo ka zagi wani. Ko a aya ko a hadisi babu guri ɗaya da manzo Allah ya ce dan kana san Ahlul Bait sai ka zagi sahabinsa. Ni ban taba gani ba. In kuma da akwai, ku tambaya a kawo cewa hujjar kana son ahalin gidan manzon Allah sai ka zagi sahabin manzon Allah. Ni dan Allah ina nema a kawo. Babu. Asali ma alamun da yake nuna kana son sahabban manzon, kana son Ahlul Baiti, ka so sahabbai. Domin da sahabban da Ahlul Baitin uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ta wajen zaman da suka yi. Yanzu ka zagi sayyidina Abubakar da Umar da Usman. Sayyidina Abubakar shi ya gaya wa Sayyidina Ali shawara ya je ya auri Fatima. Sayyidina Usman shi ya ba da sadakin da aka biya auren na Fatima da Sayyidina Ali, kuma aka haifi Husaini, kuma ka zage shi yanzu. Ni na kasa gane ta yadda karatun yake kulluwa. Saboda haka dai wannan watan ba wata ne na zagin bayan Allah ko wata ne na cin mutuncin wani ba, wata ne da ake neman gafara Allah. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.